Ba musanya, ba wanda zai musanya labarin Allah, ba wanda zai musanya zancen Allah, ba wanda zai musanya hukuncin Allah. A ganin ido a cikin rayuwar mutane, talakawa ko masu mulki, shugabanni ko ɗaiɗaikun jama'a, maza ko mata, ana musanya dokokin ko ba a musanyawa? Amma Allah ce la mubaddila, la mubaddila li kalimati, ba wanda zai musanya zancen Allah. To shi yasa suka ce a nan gurin abin da ake nufi la tubaddilu kalimati, kada ku yadda ku musanya zancensa. Labarin da ya kawo kar ku jirkita shi, hukunce hukuncen da ya kawo kar ku musanya su, ku ce za ku maye gurbin su da waɗansu daban. Ɗaukan labarin, ɗaukan wannan jumla a matsayin cewa magana ce Allah yake da mu cewa la tubaddilu kalimati, to shine yafi dacewa sama da ka ɗauka cewa labari ne. Dai idan labari ne ya zanto Allah ce ba a musanya zancensa, sai wani ya musanya, kaga Allah ya ba da labari kuma bai tabbata ba. Amma idan doka ce Allah ba kar ku musanya zance, sai waɗansu suka musanya, kaga su ne suka yi laifi da suka musanya. Ina fata an fahimta. Wato khabarun bi ma'anar insha, akwai irin wannan cikin Alqur'ani: wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti, yani wa man dakhalahu fa alaikum an tu'minuhu. Duk wanda ya shiga hurumin Makka lalle ku amintar da shi. Ba ta aka duk wanda ya shiga ya zama amintacce ba. A kana ɗakin Ka'aba kana dawafi wani zai maka sale. To amma abin da Allah ke nufi, ya ko musulmi, duk wanda ya shiga wajen ko amintar da shi. To kaga a nan dokar Allah tana nan a matsayinta na duk wanda ya shiga wajen a amintar da shi. Sai wani ya karya dokar, to wannan da ya karya doka shi ya sako, amma dokar ta Allah tana nan a matsayinta ta doka ta adalci. Ina fata an fahimta. La mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Ubangiji ta'ala shine as-sami' mai ji, jin da baya da iyaka, sannan al-alim mai ilimi wanda yake ilimin sa ke da yalwa, babu abin da yake jahilta.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Ubangiji ce wa in tuti akthara man fil ard, inda zaka yi da'a ko biyayya ga mafiya yawan waɗanda ke ban ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su kautar da kai daga tafarkin Allah. In dai kace kai kullum abin da kake awo da shi dan ka bi mutane ko ka ki bin su shine wa yafi yawa ka bi shi, su wane da yan kaɗan dan ka bijire musu. In dai taron yoyo za ka bi, to za su kautar da kai daga tafarkin Ubangiji. Ina fata an fahimta. Wato a nan gurin ana gane gaskiya ne ta hanyar dalilai na shari'a wanda suka dace da wahayi da Allah ya saukar, kuma suka dace da lafiyayyen hankali na dan adam. To wannan ita ce gaskiya, ko da wanda yake binta a gari ya zama shi kadai ko sun zama su biyu. Ina fata an fahimta. Amma ka ce abin da zan yi in gane gaskiya, inda duk na tashi na ga mutanen da suka fi yawa to su ne suke kan gaskiya, to abin da wannan ke nunawa zaka wayi gari baka da addini. Eh, idan ka je Makka suwa suka fi yawa? Musulmi. Idan ka je America suwa suka fi yawa? Arna. To kaga ya zaka kenan. A ko ɗauki abin billa billa, idan ka je Makka musulmi sun fi yawa, idan ka je America da Ingila da Belgium da ina ne Kirista sun fi yawa, idan ka je Japan yan addinin Buda sun fi yawa, idan ka je China yan addinin Buda sun fi yawa, idan ka je India yan addinin Sikh sun fi yawa. To duk inda ka je sai ka ce kai kana tare da masu yawa, kaga baka da aqida, baka da addini. Da haka ba abin taron masu yawa kawai dan yawan su. Akan kalli dalili na shari'a, kuma dalilai da suka dace da hankali. Dan da yawa daga cikin Hausawa sukan yi magana su ce shari'a sabanin hankali, wannan kuskure ne. Shari'a ba ta cin karo da hankali. In kaga shari'a ta ci karo da hankali, hankalin ne bai nuna ba, matakin tunanin mai hankalin ne yake ƙasa. Amma idan ya ɗaukaku ya yi sama, zai samu sun dace shi da shari'a. Ina fata an fahimta. Da ɗai shari'a ba ta taɓa cin karo da hankali ba. A me yasa Allah zai ce ya saukar dan ku hankalta? In ta ci karo da hankali da sai ce haka. Karanta mana farkon suratu Yusuf: alif lam ra tilka ayatul kitabul mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Kin nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi Bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Cikin wasayil ashr, wasiyoyi da ake yi da Allah ya yi guda 10 wanda aka bayar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasiyoyi guda 10 cikin ayoyi uku. Aya ta farko an take ta cewa zalikum masakum bihi la'allakum ta'qilun. Aya ta biyu la'allakum tadhakkarun. Aya ta uku la'allakum tattaqun. Da hankaltar abu.